Ta ce dokokin da aka kafa domin hana yaduwar cutar corona za su ci gaba da kasancewa har nan da makonni 3. Sakataren harkokin wajen ƙasar Dominic Raab ya ce duk da cewa akwai alamun dokokin na wajen rage yaduwar cutar, duk wani canji da za a yi a yanzu na iya kawo barazanar yaduwar ta. Ya ce yayin da gwamnati ke nazartar yadda al'amura ke kasancewa a sauran ƙasashen duniya, a nasu ɓangaren za su ɗauki matakan da suka dace ne da halin da ake ciki a ƙasar. A ranar Alhamis ɗin nan ne aka ba da rahoton mutuwar jimillar mutane 18,000 tun bayan ɓarkewar cutar a ƙasar. Babban daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya a Turai ya yi gargaɗin cewa har yanzu nahiyar na cikin barazanar annobar corona. Dr. Hans Kluge ya faɗa wa wani taron manema labarai cewa makonni 2 masu zuwa za su zamo masu tsauri, la'akari da yadda adadin masu ɗauke da cutar ya ninka cikin kwanaki 10, inda a yanzu ya doshi miliyan 1.
If your health workforce is not trained and equipped and protected, if your citizens are not informed and
Ya ce idan ba a horar da ma'aikatan lafiya da sama musu kariya ba, idan har ba a wayar da kan jama'a da ba su sahihan bayanai ba, kana ba a yi sauran shirye-shirye da suka kamata na yaƙi da wannan cuta ba, to la shakka za ta mamaye garuruwanku, kasuwancinku da kuma tsarin kiwon lafiyarku. Daga nan sashen Hausa na BBC muke kawo muku labaran. Firaministan Sweden Stefan Löfven ya kare matakin gwamnatinsa na ƙin ɗaukar, wato na ƙin kafa dokar hana zirga-zirga domin yaƙi da cutar corona. Mr. Löfven ya ce salon da ake amfani da shi na ƙyale makarantu da kasuwanni da harkokinsu yayin da ake nesa-nesa da juna na aiki. Ya faɗewa manema labarai cewa ƙasar Sweden bata gaza ba.
Until now, Sweden's laws didn't allow ministers to make snap decisions without the approval of parliament.
Wakilar BBC ta ce har zuwa yanzu dokokin Sweden ba su ba wa ministoci damar ɗaukar wasu matakai ba tare da amincewar majalisa ba. Amma a yanzu, bayan doguwar tattaunawa tsakanin jam'iyyun siyasa, an amince da wata sabuwar doka da ta ba wa gwamnati ikon ɗaukar mataki a yayin annobar. Ƙasar Ethiopia na shirin rufe wani sansanin 'yan gudun hijira da ke ɗauke da mutane 1,600, yawancinsu ƙananan yara 'yan Eritrea, domin mai da su wasu sansanoni da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sun cika. Akwai kuma ƙarin wasu 'yan ƙasar Eritrea da ke zaune a sansanin Hitsats da ke yankin arewacin Tigray. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce 'yan gudun hijirar za su rasa wata madafa domin babu wurin ajiye su da ruwan amfani da kuma cibiyoyin lafiya. 'Yan Eritrea da dama da ke neman mafakar siyasa na ta gararan ba a iyakar ƙasar da Ethiopia, duk da sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasashen biyu suka yi a 2018. A yanzu dai an rufe iyakar ne saboda cutar corona. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Imam Sale da labaran duniya. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su, inda za mu fara da nan Birtaniya. Da gwamnatin Birtaniya ta tsawaita dokar kulle da ƙarin mako 3 domin daƙile bazuwar cutar corona. Birtaniya dai ta ce dokar hana fitar na tasiri a yaƙin da take da annobar. Ita kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba wa Najeriya tallafin kayayyakin asibiti ne da suka hada da rigunan silke na kariya da kuma abubuwan gwaji na cutar ta corona. Daga Abuja ga Raliya Zubairu da ƙarin bayani da ma wasu labaran dangane da cutar ta COVID-19 a duniya.
Sakataren harkokin wajen Birtaniya Dominic Raab ya ce manufar gwamnati ita ce ta daƙile bazuwar cutar corona da yadda mutane kalilan ne za su buƙaci kulawa a asibiti. Ya kuma ce duk wani mataki na janye dokar hana fita kan iya sa a samu matuƙar ƙaruwa a yawan waɗanda za su kamu da cutar. Sai dai sakataren harkokin wajen Birtaniyar ya ce ya zuwa yanzu yawan waɗanda suka rasa rayukansu a asibiti ya wuce 13,000. Shi ma gwamnan jihar New York da ke Amurka, Andrew Cuomo, ya tsawaita dokar hana fita har zuwa ranar 15 ga watan Mayu. Ya ce batun janye dokar na hannun masana kimiyya, akan haka sai da amincewarsu ne gwamnatinsa za ta janye dokar. Har ila yau Amurkan, jami'an 'yan sanda a jihar New Jersey sun gano gawawwaki 17 a ɗaya daga cikin gidajen kula da tsofaffi mafiya girma da ke jihar. Mutum 68 ne suka rasa rayukansu a baya-bayan nan a gidan kula da tsofaffi na Andover and Subacute, inda 26 sun harbu da cutar corona. Mutum sama da 71,000 ne suka harbu da cutar a jihar ta New Jersey, yayin da fiye da 3,000 sun rasa rayukansu. Ita kuwa Japan ta ayyana dokar ta ɓaci a ƙasar baki ɗaya yayin da ake ci gaba da samun ƙaruwa a yawan waɗanda suka kamu da cutar.
A Najeriya kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta miƙa wa gwamnatin ƙasar kayayyakin asibiti domin taimaka mata a yaƙin da ƙasar take yi da cutar corona. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniyar a Najeriya, Edward Kallon, ya ce nan ba da jimawa ba za a turo da wasu ƙarin kayayyaki zuwa Najeriya. Kayayyakin sun haɗa da akwatunan gwaji 10,000 da rigunan ba da kariya. Har ila yau a Najeriya, gwamnatin jihar Bauchi ta ce mutum uku sun warke daga cutar corona. A shafinsa na Twitter, Gwamna Bala Muhammad ya ce tuni aka sallame su daga cibiyar killace mutanen da suka kamu da cutar corona. Ita kuwa ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Legas ta sanar cewa an samu ƙarin mutum uku da suka mutu daga cutar corona. Ta ce mamatan dukkaninsu maza ne masu shekaru 51 da 52 da kuma 62. Sai dai ita ma ma'aikatar ta ce an samu ƙarin mutum biyar da suka warke daga cutar ta corona. A yanzu mutane 10 ne suka mutu a jihar ta Legas. A Djibouti, mutum 156 ne suka harbu da cutar corona a cikin sa'o'i 24, abinda kuma ya sa adadin waɗanda suka harbu da cutar ya kai 591. Ministan kiwon lafiyar ƙasar Muhammad Wasami ya ce mutum biyu sun rasa rayukansu, amma kuma 73 sun warke. Shi kuwa shugaba John Magufuli na ƙasar Tanzania ya nemi 'yan ƙasar akan su yi addu'o'in kwanaki 3 akan annobar corona. Shugaba Magufuli ya buƙaci 'yan ƙasar akan su fara addu'a daga gobe Juma'a har zuwa ranar Lahadi.
To a gaida Raliya Zubairu. To sai kuma jihar Kano Najeriya, inda a yau ake sa ran dokar hana fita za ta fara aiki, inda hukumomin jihar ke cewa suna ci gaba da ɗaukar matakan hana yaduwar cutar ta corona. Jihar dai tana daga cikin jihohin da suke da wato yawan cibiyoyi kusan guda uku na masu kula da wannan cuta ta corona. Amma duk da haka, duk da matakan da gwamnatin jihar take ɗauka na wato daƙile wannan cuta, jami'an lafiya na cewa akwai buƙatar a samar da kayayyakin kula yadda ya kamata a cibiyoyin. Ga rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya aiko mana daga Kano.
Gwamnatin jihar ta Kano dai ta samar da asibitin killace al'umma na 'Yar Gaya wanda ke da gadaje 14, amma sai dai sakamakon ƙarancin wasu kayayyakin aiki yasa aka mayar da asibitin Pfizer na Kwanar Dawaki a matsayin sabuwar cibiyar killace waɗanda ke ɗauke da cutar coronavirus a jihar. Ita dai wannan cibiya ta Kwanar Dawaki, wadda ita ce babbar cibiyar da gwamnatin jihar ta zaɓa na killace waɗanda suke ɗauke da cutar ta corona a jihar, na da gadaje 72 da na'urar da ke tallafawa marasa lafiya numfashi guda 27, sabanin ta 'Yar Gaya da babu cikakkun kayan aiki. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine mataimakin gwamnan Kano kuma shugaban kwamitin karta kwana kan cutar coronavirus a Kano. A wata hira da BBC ya ce gwamnatinsu ta samar da ƙarin wasu cibiyoyin a wani mataki da kuma irin matakan da suke ɗauka wajen yaƙar cutar ta COVID-19 a jihar, sakamakon rasuwar ɗaya daga cikin waɗanda suke ɗauke da cutar da kuma ƙaruwar adadin zuwa mutum 21 da ke da cutar a jihar.
Idan wato sakamako ya fito aka tarar kana da ita, wuraren da muke ba da magani bayan Kwanar Dawaki, yanzu babban asibitinmu na Muhammadu Buhari tuni an killace shi, saboda yawancin ko kuma dukkanin wayanda muke da su a yanzu wato marasa lafiya ne wanda bai tsananta ba. Wancan guri na Kwanar Dawaki mun ware shi a yanzu saboda lokacin da wanda zai yi tsanani sai mu kai marasa lafiya gurin. Muna da gadaje 70 a nan. Na Muhammadu Buhari kuma yanzu muna da gadaje 180 wanda za mu aje masu irin wannan abin da bai wanda cutar ba ta tsanani ba tukuna, mu ci gaba da ba su magani. Sannan kuma filin wasa na Sani Abacha Stadium akwai gadaje 500 wanda ake haɗin gwiwa tare da Aliko Dangote, shi ma nan gaba kaɗan za a kammala shi.
To kowane irin tanadi masana harkokin lafiya a jihar suke ganin cewa ya kamata a ce an tanada musamman wajen tunkarar cutar corona a jihar? Farfesa Sadiq Isa shine shugaban cibiyar da ke bincike kan cututtuka masu yaɗuwa ta Jami'ar Bayero a Kano.
Wato abin da ya kamata a yi shine sai hukumominmu da gwamnatocinmu sun samar da kayayyakin da za su kare mu daga dukkan wani abu da ka iya zama barazana a gare mu. Dole ne yana buƙatar kayayyaki na kare kai.
Kina akwai ƙarancin kayan kare kai?
Dole muna buƙatar su da yawa, saboda zaka gani a wani wuraren, wasu wuraren mutum ɗaya yakan iya amfani da guda 10 a rana ɗaya. To dole ne ya zamana an samar da yanayi mai kyau wanda za a riƙa kula da su kansu marasa lafiyan, domin sauran ma su ji ƙwarin gwiwa cewa za su iya yin wannan aiki, sanin cewa ko da Allah zai sa su kamu za a kula da su.
A dai daren jiya ne dai hukumomi a Kano suka sanar da mutuwar wani mutum mai ɗauke da cutar corona a jihar, yayin da adadin waɗanda suka kamu da cutar ya kai mutum 21. Khalifa Shehu Dokaji, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Asusun bada lamani na duniya IMF ya bada sanarwar cewa tattalin arzikin ƙasashen duniya zai yi mummuna taɓarɓarewar da rabon da ga irinta tun bayan 1930 a sanadiyar cutar corona. A wani hasashe da ya gudanar kan tattalin arzikin bana, asusun ya jaddada cewa ƙasashen Afirka da ke yankin kudu da hamadar Sahara na daga cikin waɗanda za su fi jin wannan raɗaɗi, musamman ma dai Najeriya. Shin ko me hakan ke nufi? Kuma wani tasiri hakan zai yi?
An ka duba Najeriya, ba abin da mun gadara kai in ba man fetur ba. To idan an China suka yi atisha kuma ba sa siyo man fetur, kaga mun shiga malaria zai kama. To wannan zai kawo damuwa ƙwarai da gaske, domin idan kasuwan wancan abin da kake sayar da shi ya sauka, to kaga ka shiga damuwa kenan.
Waɗanne matakai za a iya ɗauka domin tunkarar matsalar? Batun da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To domin shiga cikin wannan shiri wanda za mu kawo muku a gobe Juma'a kamar yadda aka saba da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko da ɗan takaitaccen ra'ayinku da suna da kuma inda kuke ta shafinmu na BBC Hausa Facebook ko ta adireshinmu na email a hausa@bbc.co.uk. To yanzu kuma bari mu ci gaba da rahotannin. Har wa yau dai muna kan wannan batu ne na annobar corona, inda hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya ta yi zargin cewa jami'an tsaro a ƙasar sun kashe mutane 18 tun bayan da aka sanya dokar hana zirga-zirga a wasu jihohin ƙasar domin hana bazuwar ƙwayar cutar ta corona. A cewar hukumar, jami'an tsaro sun fi kisa fiye da cutar ma, saboda zuwa yanzu mutum 12 corona ta yi sanadin mutuwarsu. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Abuja.
Hukumar ta ce jami'an tsaron Najeriya da ke aikin tabbatar da aiwatar da dokar hana fita suna kashe jama'a fiye da cutar corona. Human Rights ta ƙara da cewa 'yan ƙasar na kiran lambobi da kuma aika musu hotunan bidiyo da ke nuna yadda ake take haƙoƙinsu. Cikin wani rahoto da ta fitar, hukumar ta ce kawo yanzu ta karɓi ƙorafe-ƙorafen cin zarafi da dama daga jihohi 24, ciki har da Legas da Ogun da kuma babban birnin ƙasar Abuja, wuraren da aka tsawaita dokar hana zirga-zirga da mako 2. Kabiru Ali jami'i ne a hukumar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya.
A bisa ga abubuwan da muka ga, abin da muka samu, su jami'an tsaro an samu mutanen da suka mutu guda 18, 12 a Kaduna, biyu a Abia, guda ɗaya a Delta, an samu guda ɗaya a Niger, guda ɗaya a Ebonyi, guda ɗaya a Katsina.
Kamar me ya sanadin mutuwar waɗannan mutane?
Eh, wasu ɗin harbin su aka yi, amma sai mun ƙara binciken mu kafin za a fitar da kamar abin da ya jawo mutuwarsu.
Eh, kamar wa ya harbe su?
Eh, kamar na Kaduna jami'an abin da 'yan sanda, a nan Delta State abin da sojoji ne, a nan Niger ma 'yan sanda ne, Abia 'yan sanda, Ebonyi ma 'yan sanda ne.
Kamar me ya kawo wannan kisa haka?
Eh to, ka san ana enforcing wannan abin da lockdown din
Ana tursasa dokar hana fita.
Eh, kuma akwai waɗanda suka fita zuwa wasu wuraren, to garin wannan enforcing wannan lockdown din shine abin ya kai ga haka.
Haka kuma baya ga kisa, hukumar ta ce ta samu rahoton musgunawa da kuma cin zarafin wasu 'yan Najeriya da ake zargin jami'an tsaro da yi.
Eh, akwai waɗanda suka yi ƙorafi akan hana su zuwa ko asibiti haka, sun fita asibiti ko za su je sayan abinci. Akwai waɗanda kuma da aka kama su aka musu duka. Su waɗanda muka samu kenan bayan shi kisan da aka yi. Yawancin su sun ce za su je ne wajen aikin su, da su da jami'an da suka kama su ne suka azabtar da su game da wannan kisan da suka yi.
A wasu jihohi dai an sanya dokokin hana fita iri daban-daban a wani yunkuri na hana bazuwar cutar corona. Kana aka umarci jami'an 'yan sanda da na soji da su tabbatar da jama'a suna bin dokokin. Ana dai zargin jami'an tsaron Najeriya da kisan gilla da azabtar da jama'a a ƙasar, zargin da suka sha musantawa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To Abujar da Totan jihar Nasarawa a Najeriya da Marwa a Kamaru, yanzu ƙarfe 9 ne na dare saura minti kusan 14 kenan ko kuma kwata. Muhammad Annur Muhammad ne ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Bayan ta rediyo, kuna iya sauraron mu ta intanet ta bbchausa.com da ta manhajar TuneIn. Har wa yau kuma za ku iya karanta labaranmu da ganin wasu labaran mata da hoton bidiyo ta shafinmu na intanet. Ƙari kuma ga shafukanmu na sada zumunta da muhawara BBC Hausa Facebook da Twitter har da Instagram da kuma YouTube. To gaba a shirin za mu je Nijar, kana kuma akwai labarin wasanni, amma yanzu bari mu nufi Ghana. Inda babban asibitin Tamale da ke arewacin Ghana ya sallami wasu ma'aikatansa na wucin gadi sama da 100, ciki har da masu wato taimakawa a ɗakunan marasa lafiya da masu shara, saboda matsalar wannan annoba ta corona. Daman dai kusan ana biyan ma'aikatan albashi ne daga kuɗaɗen da asibitin yake samu daga ayyukansa. A ƙasar ta Ghana dai an samu mutane sama da 600 masu ɗauke da cutar ta corona da ake wa lakabi da COVID-19, inda 83 suka wartsake, takwas kuwa suka rasu. Ga Sani Ma'azu Kaciku da fasarar rahoton Thomas Naadi.
Matakin ya biyo bayan yadda hukumomin asibitin suka gagara biyan ma'aikatan da lamarin ya rutsa da su albashi sakamakon dokar hana fita da aka kafa. Kamar yadda suka sanar, yawancin abokan hulɗar su sun daina zuwa asibitin saboda tsoron ɗaukar cutar corona. Ghana dai ta yi wa mutane sama da 50,000 gwajin cutar, kuma sama da kashi 1.3 cikin ɗari sakamakon ya nuna suna ɗauke da cutar. Haka kuma kashi 80 cikin ɗari na waɗanda suka kamu ba su nuna wasu alamun cutar ba. Sannan yawancin masu cutar dai suna tsakanin shekara 35 zuwa 44. Har yanzu dai yawancin biranen ƙasar Ghana na ci gaba da kasancewa ƙarƙashin dokar ba shiga ba fita, har da birnin Accra da Kumasi da kuma na masana'antu wato Tema.
A gaida Sani Ma'azu Kaciku da fassarar rahoton Thomas Naadi. To yanzu kuma sai batun tsaro, amma shi ma dai ya hada da na koronar, inda ministocin harkokin waje na ƙasashen waje na ƙungiyar G5 ta Sahel suka gudanar da wani taro ta hanyar bidiyo domin tattauna matsalolin tsaro da kuma yanayin da ƙasashen ke ciki game da cutar ta corona. Haka kuma ministocin sun yi nazari a zaman da suka yi jiya Laraba kan maganar kasancewar tsintsiya maɗarminki guda ko kuma maɗaurinki ɗaya wajen yaƙar masu ikirarin jihadi a yankin na Sahel. Ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana daga Abuja.
Wannan taro dai na zuwa ne bayan taron da ministocin suka gudanar a watan Fabrairun wannan shekara, wato watanni 2 da suka gabata, a garin Nouakchott, babban birnin ƙasar Mauritania. Kalla Hankurau shine ministan harkokin wajen ƙasar jamhuriyar Nijar. Na kuma tambaye shi ire-iren abubuwan da taron ya maganta a kai.
Na farko, dangance da yaƙi da muke na 'yan tawaye jihadis, ina an kafin Disamba da Janvier an yi waɗe-waɗe wanda suka kawo kazaman sakamako wanda kowa bai ji daɗin su ba. Muka yi magana wannan annoba da ta zo ta shahi ƙasashenmu, kowa ya san wadda ƙasashenmu suke da sanyin kayan aiki dangance da likita. Sannan neman hanyoyin da za mu ƙara ƙarfafa zumuntaka da ƙarfafa zama tare yin yaƙi terrorist. Muka lura da lalle wannan annoba ta shahi duk ƙasashenmu. Kuma muka lura da ƙasashenmu sun dage, sun ɗauki matakai wanda za su kare ƙasashen.
Da yake magana cutar corona na ɗaya daga cikin abubuwan da jadawalin tattaunawar ya kumsa. Ko akwai wani mataki da aka ɗauka kan lamarin cutar ta corona a hali yanzu a cikin wannan ƙasashe na Sahel?
Shi ne kowace ƙasa ta yi amfani da salon da ƙasashen sauran sun kai amfani da shi suka samu sakamako wanda har yau ana jin da dama-dama abu. Kuma muka yi niyya gaba ɗaya mu ƙara yunkurawa kasafin kuɗin ƙasashenmu da wannan yaƙi da annoba, ƙara mai kasafin kuɗi domin kayan aiki su samu da kyau. Mu ƙara tambaya masu hannu da shuni da hamma ƙasashe waɗanda muna hulɗa ƙwarai da su, su ƙara mu su kama muna dangance da wasu kaya.
Ta ɓangaren yaƙi da ta'addanci takamaimai, game da irin matakan da taron ministocin ya ɗauka, Minista Kalla Hankurau ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Mun diba ina an ka cikin watan da biyu an ci nasara da yawa, amma ba ce an kare da 'yan ta'adda ba, tunda in kun bige su nan wacewa suka siyi wani waje ɗaiɗaiɗai ku rasa Da za ku ci gaba da rabkarsu. Tun da wajen tafkin Chadi an samu gagarumin nasara bisa gare su, na bataliya na Chad da dama an yi niyyar da zo nan ne ta kama wajen iyaka da ƙasar na uku tsakanin Mali, Niger, Burkina. A gama duka sojojin na ƙasa huɗu, da na Chad, da na Niger, da na Mali, da na Burkina, da wa'ancan na ƙasashe masu kama mana kamar Barkhane da duk sauransu dai, nan da makonni kaɗan, watanni kaɗan a kare kwata-kwata, an kori ta'adda daga wannan wuri, a murkushe su. In ba haka nan aka yi ba, a gobe akwai kingin tsuguni.
Magana yaƙi a ko'ina a duniya magana ce da ta ƙunshi kayan aiki, haɗin kai, wadatattun mayaƙa da dai sauransu. Ko a halin yanzu wannan ƙungiya ta G5 Sahel ko kuma G5 Sahel na da kayan aiki isassu? Sai ya ce.
Eh, sai da yawo ƙasashen nan UEMOA sun ba da taimakon kuɗi waɗanda an kai amfani da su aka ƙara kayan aiki. Kuma su ma ƙasashe kamar na ƙungiyar Turai, Union European da sauransu, sun kawo nasu gudunmuwa. Dama kuma da an yi ta tun bara, to sai bana Allah ya sa aka samu aka ba da kayan.
Bayan dai ƙoƙarin kawar da cutar corona a yankin, nan da 'yan watanni masu zuwa ne ake sa ran ganin ayyukan ta'addanci a yankin na Sahel sun kasance tarihi, kamar yadda taron ƙungiyar ministocin ta G5 ko kuma G5 Sahel suka yanke shawara. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To a gaida na Maraɗawan Maraɗi, to har yanzu dai muna kan batun na corona, inda nan kuma yadda ta shafi ilimi ne. Inda a jamhuriyar Nijar gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa za a ci gaba da koyar da darussa a matakin makarantun sakandare ta hanyar intanet ta WhatsApp don ceto karatun wannan shekara. Hukumomin ilimin matakin na sakandare ne suka sanar da ɗaukar wannan mataki a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na hana yaɗuwar cutar ta corona da ke ci gaba da bazuwa a ƙasar, inda mutane 584 suka kamu, 97 suka warke, yayin da 14 kuwa suka rasu. Sai dai ƙungiyar 'yan makarantar reshen Yamai ta ce da sake, domin hakan ba za ta yiwu ba. Daga Yamai ɗin ga rahoton da Cima'ila Yusufu ta aiko mana.
A cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun sakatare janar na ofishin ministan kula da makarantun sakandare da ya aiki ma daraktocin wannan fanni na jihohi ne, ma'aikatar ministan ta buƙaci daraktocin su kula da girka gungu-gungu ko group na WhatsApp a cikin tsarin na gwamnati na ci gaba da karatu ta hanyar kafar sada zumuntar zamani. Hakan kawai sanarwar a yaƙin da gwamnatin ƙasar ce ke yi da yaduwar cutar coronavirus. Sanarwar ta ce za a girka waɗannan groups kin ne a matakai guda huɗu. Ɗaya a mataki na ƙasa, biyu a matakin jihohi, sai ɗaya a matakin kowace makaranta. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa ga kowane aji akwai muhimman abubuwan da ake karantawa da wannan lamari zai shafa. Haka abin yake ga kowace jiha. Na nemi jin ta bakin ɗaliban kan koya suka ji da batun na ɗaukar darussa ta hanyar WhatsApp.
Gaskiya wannan doka da an ka aza ba ta yi min ba. Ina da portable Android, sa mega gaskiya shine babban matsala. Tunda wata ran in nace ma mata ta bani in sa mega, tana cewa ba mega ce zan je in sa da ita ba. Ko akwai mai sai gaba gare ni kaka ni yi balle ba mai sai gaba gare ni.
Wanga abu da muka ja za a fara karantar da mu cikin WhatsApp, ba mu cewa komi dai sai dai Allah ya zaɓa mana wanda ya fi alheri. Don abun da doka ta samu ba mu jayin ja da shi, don mu jaye da mu na ake ba mu jaye da kanmu. Tunda inda an ce a bar mu haka ba zuwa lakol ba zuwa ko ina, don wannan bai ba. Amma yanzu tunda an ka samu na dan wanga solution na za karantar da mu cikin WhatsApp, babu komi sai dai mu ce mun gode ma gwamnati.
Mu yanzu idan aka ce za a rinka yin cours kan WhatsApp, ni yanzu deja ban da ma portable tactile. Kun ga ko kuma ga sa mega. To gaskiya wannan doka mu dai gaskiya ba ta yi mana ba, ya kamata a diba mana, ai mana adalci a canza mana, gaskiya bai yi ba.
Su ma a nasu ɓangare uwayen yaran sun bayyana ra'ayoyinsu game da wannan mataki na hukumomin ilimin sakandaren na ci gaba da ba yaran su karatu amma ta hanyar WhatsApp.
Don wanga labari ne na farin ciki. Mai abin diba shine Nijeriya yanzu, Nijar mu kai wannan matsayi ba inda za a ci ai wannan al'amari. Sabili shi gwamnati ya sani tsakani da Allah. Wannan lokaci da za a ce a yi mutane karanta su akan WhatsApp ko akan wasu wani ɓangare na wanda ya zamanto alli ne, ba mu kai wannan lokaci ba.
Rawa ta yi tsanani, ta yi tsauri.
Ga doka dai bata kyawu ba. Muna samu dai a sassaka musu dai lakwal dai a samu a buɗe ta, koda dai a ce babu vacancy ne, amma ya bisa WhatsApp kinga. Eh, shi dai muke roƙo ga gwamnati. Bai yiwa ma ne bisa kan WhatsApp bai ma yiwa ne ma babu karatu mana. Babu karatu. Eh, ƙarshen dai yaro ya ragace lakwal bai karatun ƙwarai mana.
Sai dai a nata ɓangare, ƙungiyar 'yan makarantar ɓangaren sakandare reshen jihar Yamai ta ce ta yi wani zama na gaggawa ta hanyar intanet inda ta fitar da tata sanarwa. Sanarwar na mai yin watsi da Allah wadai da wannan mataki na hukumomin ilimin, tana mai cewa ɗaliban jihar Yamai ba su da halin ɗaukar darussa ta hanyar WhatsApp. Sanarwar ta kuma kira ga ɗaukacin ɗaliban jihar na Yamai da kar su yarda su amince da wannan mataki. Ta haka kuma sanarwar ta kira ga jagororin ƙungiyar na makarantu daban-daban da kar masu kirkira wannan gungu ko gurufkin da hukumar ilimin suka buƙaci a kirkira. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To ga Mamman Skifa da labarin wasanni.
A gobe Juma'a ƙungiyoyin da ke buga gasar Premier League za su tattauna kan batun karkare kakar bana ranar 30 ga watan Yuni. Sai dai kuma ba dukkan ƙungiyoyin za a gayyata taron ba. Kulob-kulob na Ingila na tunanin yadda za su sha kan matsaloli da dama idan za a karkare wasa a Yuni. Bayan da cutar corona ta kawo tsaiko, 'yan wasa da dama ne kwantiragin su zai kare da ƙungiyoyin su ranar 30 ga watan Yuni. Wasu daga cikin su da Willian na Chelsea da ɗan ƙwallon Tottenham Yan Jin. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Amurka ta dakatar da shirin nan da ta daɗe tana yi na zakulo matasan 'yan wasa 'yan baiwa domin ɗora su kan hanyar da ta dace a fagen murza leda. Hakan ya biyo bayan taɓarɓarewar tattalin arziki da cutar corona ta haddasa. A shekarar 2007 Amurka ta fara shirin bunƙasa matasan 'yan wasan da ke da basira don shigar da su harkar ƙwallon ƙafa. Tuni da aka yi nisa wajen baiwa gwamnatoci gudunmawar yaƙin annobar, ciki har da fitattun 'yan wasa a faɗin duniya a ɓangaren ƙwallon ƙafa, ƙwallon kwando, ƙwallon raga da dai sauransu. Sai dai kuma Salihu Usman, daraktan wasanni na Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, ya ce bai mamaki ba da 'yan ƙwallon Najeriya suka kasa komai, musamman masu taka leda a gida.
Kuɗin da ya kamata, iya kuɗin da ya kamata a biya su a watanni, a wata a wata ko a shekara, ce an sign naka sign a contract kaza kaza, kai wasa na contract kaza na shekara kaza, ba a ba su wannan kuɗin. Nawa na ke ba su? In ka compare da wani zai kaga miliyoyin kuɗi ki sama, in ka convert da Najeriya, ai ko shugaban kasa ba ya karɓi kuɗin. Amma nan nawa ka bashi? Kuma a bashi kuɗin da aka ba, ba a bashi. An watan mai wani lokaci ba ya samu. A bonus da aka ba shi ba a bashi.
Salisu Usman kenan, daraktan wasanni na Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Najeriya.
To a gaida Mamman Skifa, masu sauraro, abin da ya sauwaƙa shirin kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen kawo muku shirin, a musamman ma Sani Ma'azu Kaciko da ya haɗa shirin da wato wanda ya haɗa mana sauti Rizal New Love. Ni Muhammad Annur Muhammad nake fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da sashen Hausa na BBC, inda za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya ci gaba da bibiyan abubuwan da muke kawo muku. Kafin sannan, a madadin kowa da kowa daga nan London nake mana fatan alheri, mu kwana lafiya.